Assalamu alaikum rahmatullahi barakatu. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wannan hanyoyi guda biyar ko shida, amma mafi sauƙi. Sannan kuma na tabbata dukkan wanda ya kalli bidiyon nan zai ce tabbas bidiyon nan yana da muhimmanci. Da farko, akwai application ko akwai abubuwan da suke a waya da yawa, mafi yawanci mun san su, mun san sunan su, amma kuma ba mu san aikin su ba. Hakan yasa na zaɓo waɗansu application ɗaya ne, amma a cikin sa akwai abubuwa guda biyar. Bayan nan akwai wani wanda zamu ɗauko a Play Store, bayan nan akwai wani wanda zamu shiga kalanda kenan. Waɗannan application din na farko shine stopwatch. Akwai stopwatch, akwai timer, akwai alarm, akwai notes, akwai reminder. To waɗannan application ɗin, ko in ce waɗannan hanyoyi, suna da matuƙar amfani. Na tabbata akwai waɗanda su ce tabbas akwai waɗansu abubuwan da suke buƙata su sani, akwai wanda suka ce za su ce tabbas sun san waɗansu ko kuma sun san sunan waɗansu. So mafi yawanci abin gaskiya, waɗannan abubuwan mafi yawanci za su fi wa mata amfani, kuma za ka iya nuna mata ita mata amfani da wannan hanyoyi. Na farko akwai stopwatch, na biyu akwai timer, na uku akwai note, na huɗu akwai reminder, na biyar akwai alarm. To wannan application, ko in ce waɗannan hanyoyi, suna da matuƙar amfani da dukkan wanda yake buƙata ya ga ayyukan waɗannan abubuwa. Zan mana bayani insha Allahu yanda zamu gane, sannan kuma a sauƙaƙe, ba zan ja bidiyon da yawa ba, sannan zan ɗan yi mana bayani yanda aka iya ganewa. Na farko yanzu misali stopwatch shine idan kana so ka yi amfani, ko ina ce kamar ke mace kina so ki koyi wani abu, kitso ne ko kuma girki ko kuma wani abu da yake so ki koya. To shi stopwatch amfaninsa shine kana so ka lissafa lokacin da ka ɗauka a lokacin. Idan ke mace ce ko kuma ana koya miki girki, to za ki iya zuwa a lokacin da ake koya miki ko kuma ake koya miki kitso ko wani abu da yake so ki lissafa, to za ki iya zuwa ki danna stopwatch. Kina dannawa, dukkan wani abu da aka koya miki, ko da girkin ne, zaki ga wani lokacin ko da gidan talabijin ana bayani akan cewa idan kin ɗora ruwa ya minti 5, in kin ɗora kaza ya minti kaza, in kin ɗora kaza ya sakan kaza. To hakan yake sa waɗansu kuma sai amfani da agogo. Agogo kuma ba zai nuna ma sakan ba, zai nuna ma mintuna. To stopwatch zai nuna ma sakan, sannan zai nuna ma mintuna, sannan zai baka dama akan cewa ka gano wannan girkin da kai ya kai lokaci kaza. Sannan kuma akwai timer. Timer ita amfanin ta shine misali bayan ka lissafa a stopwatch kana so koyi wani abu. Timer kuma misali amfanin ta, misali kina so kamar kina da ayyuka da yawa, especially masu dinki ko kuma masu irin kitso ko masu wani abu haka, mata kenan. Zaki ga idan sallah ta zo ko wani biki ya zo, ko kuma kina da wani aiki, ko kuma kina da yaro, to kuma kina da abinci, ko kina so ki yi abinci, ko kina so ki yi wani abu haka. To hakan yake sa zaki ga kin dora abincin, bayan kin dora abincin kuma abincin zaki ga irin yana kauri saboda ya wuce lokacin, maybe ma a lokacin ke kin manta. Abin da yake bayan kin amfani da stopwatch, bayan kin kunna, idan kin je koya kenan, kin kunna stopwatch, kin ga adadin lokacin da kika ja a wannan abincin ko a wannan abin da kike koya. To idan kin zo gida ma sai ki amfani da dora abincin, bayan kin dora ki danna stopwatch din, shi ma zai lissafa miki wannan iya lokacin da ruwa ya dahu, iya lokacin da abincin ma gaba ɗaya ya dahu. To bayan kin yi, idan kina busy sai ki amfani da timer. Kina amfani da timer kawai sai ki saita iya amfanin wancan stopwatch din kenan. Kina amfani da timer, kina dora girkin kawai sai ki danna timer ɗinki, kina danna timer ɗinki, ki saita da stopwatch ɗinki. Kina saitawa, to wannan da zarar lokacin ya cika na stopwatch ɗinki, kawai zaki ga wannan timer ɗin tana ƙara, ko da baki kusa da waya tana ƙara sosai. Hakan zai sa ki gane akan cewa wannan abincin ya dahu kuma ya kusa dahuwa, ko kuma kina so ki ƙara wani abu. Sannan sai note. Note shine misali kana so ka amfani ka je kasuwa, ka je wani wajen, za ga waɗansu sai sun ɗauko wani biro da takarda sun rubuta list ɗin abubuwan da su siyo. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa ma wanda suke so su amfani, dole su amfani da littafi, suna so su ajiye wani rubutu ko suna so su ajiye wani password ko wani abu haka, su yi amfani da wannan littafin. To wannan littafin zai iya bata ko za a iya neman shi a rasa. So amma shi note zai baka dama ka rinka rubuta a cikin wayarka, sannan kuma ba tare da ka gaji da shi ba, duk inda kake akwai shi wannan note a cikin wayarka. Misali idan a littafi ne, to da zarar ka tafi a hanya akwai abin da kake buƙata na password kenan, to zaka rasa ya zaka yi saboda ka manta wannan littafin naka. Amma shi note a wayarka kowane lokaci da zarar ka shiga zaka iya ganin wannan rubutun da kai. Sannan akwai application ɗin da idan ka sa Gmail ɗinka zai ma backup ɗin dukkan wani note da kai saving, sannan ko ka canja waya zaka iya dawowa da dukkan wani abu da kai saving a cikin wancan wayar. Sannan ko da kana so kai siyayya, zaka yi list ɗin dukkan wani rubutu ke so kai siyayya a ciki. Sannan akwai reminder. Reminder tana da matuƙar amfani, haka mu ma tana taimaka mana. Misali kana so rana kaza ko lokaci kaza kana so ka sai kaza, ko kana so ka siyar da kaza, ko kana so ka yi aiki kaza, to za ka ga akwai lokacin da zarar lokacin ya zaka iya mantawa ka rasa wannan lokacin yayi, ko kuma sai lokacin ya riga ya wuce kai tunani akan cewa za ka yi kaza kuma ka manta, ko kuma mutum ya baka aiki kamar waƙa, bayan ya baka aiki zaka iya mantawa. Shi reminder zai baka dama kai saving ko ka rubuta dukkan abin da yake so ka rubuta akan cewa wannan rana kaza, minti kaza ko ƙarfe.
Kaza za ka yi kaza, to wannan wayar taka za ta yi ƙara. Bayan ta yi ƙara, ta turo ma notification, za ta faɗa ma, za ta tuna ma da wannan abin da ka faɗa. Haka zalika akwai alarm. Mafi yawanci mun san alarm. Shi alarm amfanin sa shine idan kana so kai abu, misali kana bacci, ka iya setawa yaushe ka tashi. Mutane da yawa suna amfani da alarm. Sannan kuma akwai waɗanda ba san ma ƙarfin alarm ba. Alarm akwai wata wayar ma idan ka seta shi a wayar ka, ko da wayar ba caji, alarm yana yi. Akwai wayar da ko da ma wayar ta riga ta mutu, alarm yana yi. To amma akwai wayoyin da, kamar yadda na muku bayani a bidiyon baya, akwai wayoyin da ba sa irin wannan abu. Amma da zarar ka seta alarm ɗinka ko wayar ka ta ɗauke ba caji, to in dai wannan lokacin alarm ɗin yayi, wayar ka sai ta tashi ta yi ma wannan alarm ɗin, ta tashi ka ko ta tunatar da kai akan wannan alarm ɗin yana yi. Amma akwai wannan na tabbata bai san da haka ba, saboda idan suna so su seta alarm ɗin, za su ga wayar su ba caji, za su iya cewa ma aiko sun seta ma a banza, saboda wayar za ta iya mutuwa. To ko da ta mutu, wannan wayar za ta iya tashi ta yi ma alarm ɗin. Bayan ta alarm ɗin, za ta iya koma misali ta mutu, dama ba caji a ciki. To akwai wayoyin da suke yi, akwai waɗanda ba sa yi. Idan ka gwada yayi, to fa lillahi alhamdu. Idan kuma ba gwada bai yi ba, haka ce na yi ma ƙarya. Ka je ka gwada kowace irin waya, za ga akwai wayar da suke, akwai wayar da ba ta yi. To insha Allah zan mana bayanin dukkan yadda ka saita ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda ne mun fara yin bayani akan stopwatch, shine shi stopwatch idan kana so ki koyi girki ko kuma kina so ki seta wani abu da yake so, ko kuma kai kana so ka seta wani aiki da kake yi na girki ne ko kuma na wani abu haka, zaka seta, ko kuma ka je koya abu kana so ka bashi lokaci kenan. Kana danna stopwatch shine da zarar kana ka dora girkin, to ana gama za ga daidai lokacin da ka gama. Haka zalika washe gari ma in girki ne ake ƙara dorawa, ki ga wannan, ki tantance wani lokaci kike gama girkin ki, kike gama aikin gida ko kike gama aikin wani aiki daban. Saboda haka ga yanda aikin stopwatch yake.
Kana so ka nemo stopwatch shine ka shiga cikin menu ɗin kan wayarka. Bayan ka shiga cikin menu ɗin kan wayar naka, zaka nemo clock, bi ma'ana agogo kenan. Kamar da kuke gani, wannan ne clock. To kawai sai ka taɓa. Kana taɓawa za ga waɗansu abubuwa a nan ƙasa da huɗu. To ya danganta da wani irin waya kake amfani. Wani lokacin za ka gansu a sama, wani lokacin kamar yadda kuke gani a nan za ga an rubuta sunansu a nan, wani lokacin kuma za ka ga ba suna. To abin da zaka yi la'akari idan kana so gano stopwatch shine za ka gan shi da wannan alamar. Kamar yadda kuke gani, za ga wani yellow a kai. To wannan shine stopwatch. Misali za ku ga alamar shi nan. To kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga ya nuno ma nan. To da zarar idan kana so ka gano wani adadi na wani lokaci da kake so ka gano, kamar da na muku bayani, kawai da zarar ka je yin abin nan a lokacin, kawai sai ka taɓa start. A nan za ga an rubuta start, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga yana yin haka. So da zarar ka fara yin abin, kawai sai ka danna start ɗin nan, kawai za ga wannan abin yana haka. Sannan kuma za ka iya fita daga cikin abun ma ka je ka ci gaba da chatting ɗinka ko ka je ka ci gaba da abin da kake so ka yi. To da zarar misali ka gama girkin ko kuma ka gama abin da kake so ka lissafa wannan time ɗin kamar da na muku bayani, kawai za ka dawo. Kana dawowa kawai sai ka stop ɗin shi. Kana stop ɗin shi zai lissafa ma wannan adadin mintunan da ka ja ko adadin sakannin da ka ja ko kuma adadin awannin da ka ja. So wannan ne zai baka dama ka lissafa adadin lokacin da kake so ka lissafa a stopwatch. Ka yi sau ɗaya, sannan kuma ka yi sau biyu, sai ka tabbatar da minti nawa kake ko awa nawa kake yi.
Sannan akwai timer. Kamar da ne muku bayani, timer shine kai zaka seta bayan ka yi amfani da stopwatch ka gane lokacin da kake yi abu kaza. To shi timer zaka seta awa 1 da minti kaza da sakan kaza har da sakan. Kana setawa shine da zarar ka kunna zaka dora girkin nan ko zaki dora girkin nan ko zaki kaza ko kuma zaki kaza. Kana farawa aka danna timer aka seta mai awa 1 da minti kaza da.
Haka zalika idan kana so ka amfani da timer, shi ma ka shigo cikin clock, bi ma'ana agogo, kamar da muka kunna wannan stopwatch. To shi ma cikin waɗannan alamomin guda huɗu za ga wannan alama ita ce timer. Shi na ta lissafa ma wani lokaci da kake so ka gano. Misali kamar da na muku bayani a cikin bidiyon, idan kina so ki yi girki ko kuma kina so ki yi wani abu, sannan kuma akwai mutane da yawa, abin da ake kawai zaki zo ki lissafa wannan time ɗin. To a nan kamar da muku mantawa a wancan stopwatch ɗin mun lissafa minti 24 da sakan 5. Kawai a nan sai ki zo sai ki saita minti 24. Nan ne mintuna, sai ki zo nan sai ki saita minti 24 misali. Bayan kin saita minti 24, ki zo nan ga sakan da sakan 5. To shi ma nan sai ki saita. To wannan shine daidai da timer da muka saita. Nan kuma akwai awanni, nan ma yake saita awanni. To kawai abin da ake sai ki taɓa start ɗin nan. Za ki ga start. Maybe da wayata da taku ba ta zo ɗaya ba, amma dukkan ayyukan iri ɗaya ne. Kawai sai ki taɓa start. Ina taɓa start shine zaki ga yana lissafa miki kamar haka. To da zarar wannan mintunan yayi da ya lissafa ma wannan, zaka ji wannan abin yana ma ƙara.
Akwai note.
Note shine kamar yadda na faɗa muku, zaka wanda suke amfani da littafi domin rubuta duka waɗansu bayanai nasu, ko kuma idan suna so su siyo abu a kasuwa ko a wani waje, zaka ga sai rubuta a takarda. To shi wannan note din zai baka dama kai rubutu dukkan wani abu da ke so kai rubutu a ciki. Saboda haka ga yanda aikin sa yake.
Mafi yawanci a wayoyinmu akwai su note. To abin da aka sai ka nemo shi a cikin menu ɗin kan wayarka. Idan kuma ka baka gani ba, sai ka je ka ɗauko. Zan ajiye muku link ɗin sa wajen description da wajen comment. So abin da aka yi shine aka nemo note, za ga alamar note ɗin nan, za ga an rubuta note. Bayan nan sai ka taɓa note ɗin. Bayan ka buɗe note kamar yadda kuke gani, kawai shi ba shi da wani wahala. Za ka iya idan wani application ɗin ne ma kana buɗewa, za ga ya nuno ma inda aka yi adding ɗin. Kawai kana taɓa za ka yi rubutun da aka yi. To kamar yadda kuke gani, ni a wayata za ga wata alamar nan, ga ta nan. To shine alamar plus, za ga wata alamar pencil da wani abu ya gewaye abu, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, anan zai nuno ma kan cewa kai rubutun da aka yi, ko da list ɗin ne, idan ka je kasuwa kana so ka sai wani abu baka so ka manta, kawai zaka rubuta abubuwan anan. Bayan ka rubuta abubuwan, kawai zaka ga done, sai ka taɓa done. To shi ba shi da wahala gaba ɗaya. Kowane irin application ne abin da zai nuno ma. Kana buɗe application ɗin zai nuno ma kai rubutu. Kana rubutu za ga wajen add ko kuma wajen done ko kuma wajen save. Kana taɓa shi kenan zai ma save.
Abu na huɗu akwai reminder. Reminder kamar da ne mana bayani a baya shine reminder shine zai tunatar da kai akan wani abu da yake so kai. Misali kamar mu da idan mutum ya ba mu aiki, kuma zaka iya rubutawa a cikin wayarka. Bayan ka rubuta, zaka iya sa lokacin da kuma ranar nan kuma da time din. Kana rubuta, zaka iya rubuta ma sunan abun gaba ɗaya. Misali, zan je Kano, zan yi girki, kwana ɗaya ne ko kwana 2 ko shekara ɗaya, zaki iya rubuta. Da zarar kin rubuta kin ajiye, zaki iya mantawa ma da waya, manta da abun. Da zarar wannan lokacin ya cika, wayar ki ta miki alert akan cewa wannan ranar ta cika wanda ke sa reminder.
A nan zaka zo ka nemo calendar a cikin menu ɗin kan wayarka. Kamar yadda kuke gani a nan ga calendar nan, to kawai sai ka taɓa calendar. Kana taɓa calendar a nan zai nuno ma a inda kana so ka yi adding ɗin wani abu shine zaka ga wata alamar plus ko kuma zaka ga an rubuta add, bi ma'ana kai adding ɗin wani abu kenan. To kawai sai ka taɓa add, alamar plus ɗin nan ko kuma add ɗin. Kana taɓa kamar yadda kuke gani zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, a nan farko abin da aka yi za ga title. To wannan title ɗin shine zai baka dama ka rubuta me kake so ka yi. Misali zan iya rubuta zan yi logo, zan yi logon YouTube ko zan yi wani abu haka, ka rubuta a nan. Bayan ka rubuta a nan za ka ga location, bi ma'ana ina kake so ka yi wannan abun. Idan a Kano ne ko kuma a wani waje ne, kawai a nan za ka yi searching ɗin location. Idan ka kunna data ka, za ga location ɗin ya fito ma a nan. Bayan nan kamar yadda kuke gani, bayan ka sa location sai ka koma baya. Bayan ka koma baya kamar yadda kuke gani, da yaushe kake so ya rinƙa tuna ma, ko kuma bayan ka sa location idan kana so ka saita ranar da zai tuna ma da mintunan da zai tuna ma, a nan za ka ga start. Bayan haka start a nan za ka iya taɓawa start ɗin. Kana taɓa a nan za ka saita wace rana kake so ya tuna ma kan za ka yi logo ɗin YouTube ɗin nan. Kawai sai ka saita misali 9 ga watan June. Bayan ka saita lokacin da kake so wannan agogon ko in ce wannan kalanda ta rinƙa tuna ma akan lokacin da aka yi wannan abun, sai ka zo nan ƙasa, yaushe kuma kake so ya daina tuna ma. A nan za ka ga end, kawai sai ka taɓa end ɗin nan. Kana taɓa end shi ma nan sai ka saita lokacin da bayan ka saita shi ma nan sai ka zo ƙasa za ga repeat. Repeat bi ma'ana wace rana kake so rinƙa maimaita ma. To kawai sai ka taɓa repeat ɗin. Kana taɓa repeat a nan zai tuna ma every day, bi ma'ana kowace rana ko kuma kowane sati ɗaya ko sati biyu ko kuma kowane wata ko kuma kowane shekara. Kowane lokaci na ka iya saita a nan. Bayan ka saita zai rinƙa tuna ma saboda ka riga ka saita kuma ka rubuta mai me zai ma. So a nan duka bayan ka gama saitawa a nan kamar yadda kuke gani, a nan sama za ga alama add. Ya danganta da wani irin waya gare kake amfani. Dukkan wannan abubuwan da na yi ya danganta da wani irin waya kake amfani, amma duka ka iya saitawa. Anan za ga a nan sama sun nuno min add. To kai sai ka duba ina ne wajen add, alamar plus ne ko kuma alamar add, kawai sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa shine zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma shikenan ka riga ka saita wannan calendar ɗin ko in ce reminder ɗin.
Sannan abu na ƙarshe ko in ce na gaba shine alarm. Kamar yadda na mana bayani, alarm mafi yawanci duk mun san aikin sa shine misali kana so idan kana bacci kana so ka tashi ko kuma kana so ka san lokaci kaza yayi, zaka iya dannawa ka seta lokaci kaza, rana kaza, shine wani alarm din zai ma ƙara. Bayan yayi ma ƙara ka tabbata akan cewa wannan lokacin yayi. Sannan kuma muhimmancin alarm shine ko da wayar ka ta mutu ko ba ta da caji ko kuma ta ɗauke baka sani ba, alarm zai iya tashin wannan wayar, alarm din yayi. Bayan ya gama kuma wannan wayar ta za ta mutu. Amma kamar yadda na faɗa muku, ba kowace waya bace take yi. Kada mutum ya gwada ya ce wannan wayar ba ta yi ko kuma wannan abun ba gaskiya ba ne. Wannan abubuwa da na curo gaba ɗaya wajen guda biyar ko guda shida ne muku bayani suna da matuƙar amfani, kuma na tabbata akwai wanda suke buƙatar ƙarin haske akan wannan abun. Mun sani duka stopwatch din, timer din, note din, reminder din, komai da komai. Akwai abubuwa da dama muna shiga cikin wayar mu muna ganin su amma ba mu san aikin.
Su ba. Hakan yake sa ma ba ma mu damu akan wannan ayyukan ba. To wannan hanyoyi da nan mana bayani gaba ɗaya zai ba mu dama mu kula da alƙawarurruka da yawa, ko kuma zai ba mu dama mu gane lokutan mu da muke amfani da su. Sannan kuma akwai da yawa da suke zuwa da su. Kan wani abu da na lissafo, misali akwai stopwatch, akwai timer, akwai alarm. Shi wannan yana amfani ne a cikin clock, agogo kenan. Sannan reminder yana cikin calendar. Na uku note, shi kuma ɗaukowa mai application, amma akwai da yawa da suke zuwa da note. Ko da misali ka duba ba gani ba, ka iya searching a cikin menu ɗinka, za ga note. Idan kuma babu, sai ka je ka yi download ɗin shi, shine note. Kana rubuta note za ka iya gani ya fito. To wannan abubuwa gaba ɗaya, kamar na muku bayani a cure gaba ɗaya, amma abubuwa ne guda uku, application uku. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.